Wajen tafinta ko kaza yayi maziyi, ko wurin sugunta ta yayi maziyi, sai ma da ce to zai ranka azumi guda. Wannan a mazhaban mu kenan ta Maliki. Sauran wasu mazhabobi da kuma sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ranka azumi saboda maziyi, ba a ranka azumi, babu komai don maziyi ya. Idan har mutum shi ya jawo fitar maziyin, to yayi ba daidai ba, kuriha da kyauta, bai da zunubi, azumi na. Amma idan mutum ba shi ya jawo ba, haka kawai shi bai yi aune ba, ko da ya je ya tsarki sai ga maziyi nan ya fito, to shi babu ma magana karanci ko bai babu. Za ka lura, amma zan mutum Malikiya maziyi yana kare azumi, ana ranka guda, don shi ba a sanin fitowar shi, ba ka iya mallaka shi. Amma a sunna ba a ranka azumi saboda maziyi ya fito, ba a ranka. Na to da cewa in amna fa alaihi alqada wal kaffara, in ko mutum yayi mani to akwai ranko da kafara akan shi. Shi ma na a mazhaban mutum Malikiya. A sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya fitar da maniyi baya yin kafara, nan ne ake ranka azumi guda. Inda ake kafara, inda mutum ya yi jima'i yana ɗauke da azumi na Ramadan, kuma da gangan, bai manta ba, ba jahilci, kuma ba tilasta mai an kai, to nan ɗaya ne ake kafara. Nan aka samu hadisi ingantacce na Abu Hurairah, mun karanta da wuce mutum aka shekarun da suka ce kamar shekara 5 da suka wuce, nan ake yin kafara. To ga wannan hukuncin ne wasu daga cikin fuqaha na mazhabin ta Malikiya sai suka yi kiyasi, tunda jima'i ai maniyi ke fita, to yanzu maniyi ya fito, eh, to kai kafara. Babu wani hujja, babu inda Allah da manzo suka ce in maniyi ya fito kawai za a yi kafara, sai inda an kai jima'i kuma da gangan. Za ka lura da wannan. Maniyi ya fito, eh, kai ka jawo shi, eh, ka san baka iya mallaka shawarka, kana azumi kuma ka sumbanci matarka, kana azumi kuma ka rungume ta, kana azumi kai rinka wasa da ita kan shimfiɗa ko falo kan kujera kuna ta wasa, sai ka kawo, to yanzu za ka ranka azumi. Kuma ko ka kawo ne ba ka ci gaba da cin abinci da shan abinci, za ka kame bakin ka har rana ta bace, kuma an sallace za ka ranka azumi. Ba za a yi kafara ba sai in an yi jima'i. Mun gane ne? To shine abin wannan shine daidai abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da malam ya ce muna, to mun kare da wannan. Za a yi ranko, a yi kafara. Ita ko kafara malam ya gaya mana tun shekaran jiya yadda ake kafara, ɗayan uku. Ko dai ka yi ciyar da talaka 60 sannan ka ranka azumin guda, ko kuma ka yi azumin kwana 61, wata biyu jere, sannan ka yi gudan, ko kuma ka yanta ba mutum babin nan bai ba, shi ne kafara. Shi yasa nan bai maimaita don ya yi magana kafara da to kuma mun ji ga fitar maniyi ba a yi kafara, ranko ake azumi guda, shi ne daidai.